Ya tabbata a sunna mahaifi zai yi wa yaron da aka haife shi? Shin kiran sallah ne ko iqama? Sai kuma dabino a baki. To wannan bari faɗa a dunkule, idan Allah ya baka haihuwa, me da me ya tabbata a sunna abin da zaka yi? Ku ji su a hankali, a jere a jere. Na farko, ana so idan kana tsammanin haihuwa, to tun kafin matar ta haifu ku rinka yin addu'a akan ɗan da za ta haifa ya zama na kirki. Rabbi habli min salihin, addu'ar Annabi Ibrahim, rabbi habli min salihin. Sannan ita matar idan ta zo haihuwa, an fahimta, ana so ta rinka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda kar shaitan ya zo mata a wajen haihuwar ya sa a karɓi haihuwar tare da shi. Don shaitan yayi alkawari, wa sharikum fil amwali wal aulad, kai musharaka da su a wajen ƴaƴansu, to kar ya zo lokacin haihuwar ɗan, ballantana ya shafe shi. Sannan tana haihuwarsa kuma, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytan, sai kuma sai ta taba ɗan da ta haifan, sai ta ce u'iduka billahi min ash-shaytanir rajim, ko u'iduki billahi min ash-shaytan, ko u'iduka wa dhurriyyataka billahi min ash-shaytanir rajim. Ina neman Allah ya tsare ka da zuriyarka daga shaitan. Shine addu'ar da mahaifiyar na Maryamu ta yi mata tun lokacin da ta haife ta. An fahimta? Uwa ta gama nata kenan. Sai kuma uba. A lokacin da aka haifi yaro, uba in ya zo ya ɗauke shi, abin da ake so mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ana masa albishir da an haifu. Abin da ya tabbata a sunna, Nana Aisha, Allah ya kare yarda gare ta, idan an yi haihuwa ana ga mata, ba ta ce me muka samu, sai dai ta ce an haife shi lafiya. Kuna fahimta? Ba damuwar ita ce namiji ko mace ba. Shin an haife shi yana da cikakkiyar halitta lafiya? A ce lafiya, sai ta ce alhamdulillahi rabbil alamin. An fahimci wannan? To uba abin da ya kamata, ana gaya maka an haifu sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin kafin ka ce me aka samu. Sannan idan aka zo aka baka ɗan ka ɗauka, to sai ka yi masa tahniki, ka yi masa addu'a ta albarka tare da tahnikin. Tahniki shine tauna dabino da kuma sawa yaron zaƙin dabinon haɗe da yawunka da bismillah a cikin bakin yaron. Idan aka haifi yaro, akan kawo shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tauna dabino, sai ya lakaci yawunsa mai albarka, sai ya sa wa yaron. In ya sa kuma, sai ya sa a cikin bakin yaron, ya sa ta yanda lalle yaron sai ya haɗe, sai sa yatsarsa ya gauraya shi a cikin bakin yaron ta yadda zai shiga har yaron ya haɗe. An fahimta? Wasu malamai suka ce wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam kadai ake ɗaukan ɗan da ba nasa ba a kai masa saboda neman albarkar yawunsa. Amma sauran mutane ba za a musu wannan ba, sai dai in kana da dangi da yaron, kai ma kana matsayin uba ne wa yaron ko kaka ko makamancin wannan. An fahimta? Amma in ba haka ba, to uba ne zai yi ko uwa. Haka da yawa daga cikin malamai suka ce. Waɗansu kamar Imamu Nawawi ya ce za a kai wa duk wani wanda ake masa kyakkyawan zato cewa magajin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam cikin malamai yayi. Amma waɗansu malamai suna gani saboda gujewa shubuhan wani ya fara jin cewa shi yanzu yana da yawunsa akwai albarka, ballantana mutane su fara tanda, to kawai sai a bari akan wannan, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma sai ka ce wa uwa ta yi ko uba yayi. An fahimta ko? To sai ana son wannan tahanikin tun farko farkon haihuwa ne ma, tun farko farko, ba wai sai ya kwana 3 ba. Kyanta tun kafin ma ya fara shan mama, in kuma ma ya fara sha to ba matsala. Wannan tahanikin sunna ne mustahabbi, ba dole ba ne. Sannan sai kuma wanda ya tahanikin sai ya masa addu'a da albarka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. An ji wannan farkon haihuwa kenan. Abu na biyu da zai zo shine ka zaɓa wa yaron suna mai kyau. Suna mai kyau, akwai suna na sunna mustahabbi, akwai suna na halal. Suna na sunna mustahabbi shine irin sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci ya kwadaitar akan asa, kamar Abdurrahman da Abdullah. Sai kuma duk sunayen da aka jingina da sunan Allah.
A ce bawan wani daga cikin sunayen Allah. Sannan kuma daga shi kuma sai sunayen annabawa. To sai kuma duk suna mai kyau wadda ma'anarsa take da kyau, sawa'un sunayen cikin sahabbai ko sunayen cikin magabata ko sunan da kai da kanka kaji cewa yana da kyau ma'anar, kuma bai karya wani daga cikin ka'idojin sa suna ba, wanda a cikinsa akwai madhu ko kuma akwai zammu, ɗaya daga cikin biyu babu, to ya halatta. Sannan kuma idan aka sa suna, idan aka zo wannan sa suna, ana iya sawa kashi uku. Ana iya sawa ranar da aka haihu. Annabi sallallahu alaihi sallama bayan kwana ɗaya an haifu masa jiya, ya zo da safe ce jiya da dare an yi mun haihuwa, na kuma sa wa yaron suna Ibrahim. Sannan wani ma an yi masa haihuwa, ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama yaron, Annabi ya sa masa dabino, sai ce na sa masa suna Abdullahi. Kaga ana iya sa suna a lokacin kenan. Kuma gashi wa inni sammaituha Maryama a lokacin da ta haife ta. Don haka ya halatta a sa suna a lokacin da aka haifa, musamman inda ma sunan yana ranka tun kafin a haifi yaron. Ana iya sawa kuma bayan kwana 3, ana iya kuma bari sai bayan kwana 7. To a wannan kwana 7 inda sauran sunnonin kuma suke. Daga cikinsu akwai aski wa yaron, daga cikinsu akwai yanka, daga cikin kuma akwai wannan sa suna ɗin. Saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu ra'suhu wa yusamma. Kowane yaro jariri yana rataye da abin sunansa wanda za a yanka masa a ranar 7 ɗinsa, sannan kuma za a aske masa kai, kuma za a sa masa suna. To kaga ya zama a kwana 7 ana iya sa suna. Waɗansu malamai suka ce a ranar da aka yi haihuwan nan, idan aka yi masa tahaniki, za a yi masa kiran sallah a kunnen dama, saboda asar ko hadisi wanda ke cewa lokacin da aka haifi Alhassan da Alhussein, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu kiran sallah. Malam Albani a cikin Silsila Sahiha ya ce hasanun insha Allah, ya ce insha Allah hasan bi shawahidihi. Amma da yawan malamai suna gani marwaitan hadisin akwai da'af a ciki, don haka bai inganta ba. Amma in ka tattara su kana iya cewa za a iya yi, babu laifi. Amma banda iqama, ita bata inganta ba. Amma kiran sallah shi wannan ana iya yi, saboda yaro ya zama farkon abin da ya ji a kunnensa shine wato ambaton sunan Allah da kalimatu shahada da girmama Allah da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fara ji a kunnensa kafin ya ji sauran hayaniya. In baka yi sauri ka masa wannan ba ma, in aka kunna kiɗa a garin a gidanku sai ta jin disco,